أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To, da farko na gaiwa jama'a wanda ke suna saurara na daidai wannan lokaci, barka da warhaka, kuma Allah ya kara kiyaye mu da wannan annoba da yake ya addabi duniya gaba daya. An tambaye ni game da COVID-19, ma'ana wannan ciwo wanda yake ya zamo cikas ga duniya. To, ina ji a nawa shawara, wajibi ne mu kiyaye wasu doka wanda yake gwamnati ya aje mana saboda lafiyan kanmu da kanmu. Amma a takaice dai, abin da muka gani, muna samun matsaloli wajen kiyaye doka, musamman masallatayyanmu. Idan ka duba da ciwon ya zo farko, irin abubuwan da ake na kare juna da kiyayewa da barin mana tsakani da tsakani wajen mita, yanzu abin ya zo ya cunkoso har an manta kamar akwai wasu wani abu da ake kiran shi social distancing da sauransu. Sai sa ni nawa abin da na gani, na kamar ba ma kiyaye doka yadda ya dace. Wasu ma sukan zo masallatayya ba sa sa takunkumi. To, ina ji akwai matsaloli wurin, ya kamata mu duba a gyara.
To, sarki, kana gan cewa limamai da sarakanmu ya yi su masu sa muryansu wurin shanin educate mutane, yaran makaranta, a zuwa yi sallah, kamin a yi sallah ko a kare sallah, limami ya highlight kadan about COVID-19?
Balarabe ya ce wai akwai muhim, sannan akwai ahammu. Akwai abin da ke da important, akwai abin da yake very important. Very important ne limami ya fito ya zo ya magana akan abin da ke yana addaban musulmi ko kuwa al'umma. Kamar yadda muka sani, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wani abu ya faru akan musulmai, limamai ne suke hawa kan hutuba, mimbarin hutuba, su nuna wa al'umma abin da yake ya kamata su yi da abin da yake ya kamata su bari. Shi sa idan akwai limamai, akwai sarakai a cikin unguwanni, su ne mafi kamata, saboda suke tare da talakawansu yau da kullum. Su ne mafi kamata da a ce sun fito sun zo sun yi wani magana kafin ma shugaban kasa ma ya yi wani lokacin, saboda wani lokacin wani baya sauraron rediyo, baya jin TV, amma da abin da ke ya faru cikin anguwan shi, nan da nan labari ya kai gare shi, saboda ana wuri daya. Sasa wajibi ne a ce limamai sun zo su yi magana, su yi tsokaci akan abin da yake na addaban duniya baki daya.
Ya ka gan kokarin gwamnati kan issue coronavirus fight? Ya yi kokari ko ka gan akwai abin da kamata?
A takaice dai, idan muka duba, yana kamantawa matuka wajen kiyaye al'ummansa da wannan abin da ke faruwa na ciwo. Sai dai in ka duba abubuwan da ke faruwa, akwai matsaloli da yawa wanda yake ya kamata ya yi la'akari da shi wurin sosai. So da in ka duba tsakanin gwamnati da wajen medical team, kana ganin suna samun, suna bugun juna. Ta yaya suke bugun juna? In ka follow trend wajen news, labarai, tun lokacin campaign, za ka ga mutane suna kowa suna kururuwa akan yadda sha'anin campaign ne ke tafiya. Bayan campaign za a samu matsaloli. To, ina ji in kana follow current affairs ka gane wannan. Sannan baya ga haka, wajen school da sauransu, in ka duba ciwon irin yadda ya dawo kuma na biyu, kaga kamar ya fi na farkon. Sai sa kuma shi wanda yake ciwon da yake ya dawo ya fi na farkon, sai aka bude school. To, wannan bude school akwai matsaloli sosai, saboda ka san wajen yara, yaro yanzu ba ruwan shi, ya sa face mask minti kaɗan ya manta, ya shiga da wasa, in ba hankali ba zai kwaba ma ya kawo gida da sauransu. Sai sa ina je wajen ne muke samun matsaloli kaɗan. To, amma dai gwamnati ya iyakacin kokarinsa, ya yi kokari sosai. Daga cikin gwamnatin da yake ana cewa sun yi kokari cikin wannan fadan, amma dai har yanzu akwai, bature ya ce wai room for improvement. Har yanzu akwai abin da yake ya kamata a ƙara ciki, musamman ta wajen school na duba mana.
To, yanzu muna kan ta wajen school. Idan an shutdown ko an kulle school, su ba mu gan ya bai damun yaran mu?
In ka duba tafiyan mu da muka samu dama muka tafi kasashen waje, ko ba yaushe muka shigo misalin Afirka, shi muna ganin kamar an ci baya kwarai, so da inda duniya da neman ilimi ya kai.
Ina ji da an gyara system of an computerize komai, komai ya shiga e-learning sosai, an gyara shi, an faɗaɗa shi sosai. Ina ji bai zama matsala idan ma yaro ya zauna gida. Ina ji abin da yake na academia da yake yi school, zai samu komai gida didi. So idan ka follow, kaga kaman duk da ma an samu yara an yi lockdown, yara sun zauna gida, gwamnati ya yi ƙoƙari ya kawo wasu e-learning da sauransu kan TV wanda ke yara suna follow, kuma ya taimaka wajen zana exam da sauransu. Kaga yara ma sun yi najahi sosai. Sai sa ina ji wannan ne kamata a ƙara faɗaɗawa, a ƙara masa gishiri, a ƙara nama wajen wayannan e-learning, saboda idan ma an yi lockdown ba zai affect yara ba, ma'ana ba zai addabi, zai dami yara da yawa ba.
To, finally, menene advice? Duk ka yi batun takunkumi da ababe, amma me kuma kake da shi, wani advice za ka ba especially mutanen zango?
Mutanen zango, ku ne namu, mu ne naku. Zango, mu ne zango kuma ku ne zango. Idan zango ya kyau, mu da ku mun kyau. Idan zango ya gurɓata, mu da ku mun gurɓata gaba ɗaya. Saboda ba mu da wani abin da muke alfahari ko muke takama ko kuma muke ji jikinmu da jini da jijiyanmu shine zango. Sai sa wajibi ne mu kiyaye alfarmanku, kuma ku kiyaye namu. Ta yaya za mu kiyaye alfarmanku? Ta yaya da ku kiyaye namu? Ta inda idan mun ba ku shawara ga abin da ke faruwa, ku ji. Idan kuma mu shawara kan wani abin da ba mu sani ba, mu ji. To wannan haka ake tafiya. Mu da ku mun san abin da ake ciki yanzu. Akwai ciwo, ciwon kuma ya zo yana kashe mutane ba adadi. Idan ya kama mutum, mutum sai ya rasa kansa. To wannan ciwo akwai ka'idodi da ke an ajiye, ya kamata a bi. Idan kana son lafiyan kanka, kana son lafiyan iyalinka, wajibi ne ka bi wannan doka. Shine doka na takunkumi wanda aka ce a yi. Baya ga haka, ka a yi kusanci tsakanin mutum da mutum, ma'ana ana kiran social distancing, a dinga barin tazara ko bai yaushe ko ina kaje, kana barin tazara tsakaninka da ɗan uwanka, ba domin kana zato yana da ciwon ba, domin kiyayewa kuma da doka wanda ke an aji. To wannan muke kiyaye, muke sannan wajen bukukuwan mu, mu kiyaye. Baya ga haka, wajen masallatayyan mu, musamman wajen amfani da buta ta alwala, idan akwai dama ma pure water nan ba shi da tsada. Mutum ka yi ƙoƙari ka samu wannan pure water da kanka, wannan wurin 20 pesewas ne, ka yi alwalanka ka shiga, kuma kana amfani da su sanitizers da'iman da'iman yau da kullum. Ina ji wannan shine shawara da ya kamata mutanen zango mu bi.
حي على الفلاح.